Shin zan iya sayar da kare in sayi waya ko riga?
To ai shi kare riƙon shi a gida ne aka haramta. Amma karen wani irin kare?
To.
Akwai kare na farauta. Akwai kare na gadi.
To.
Ai ya halatta mutum ya riƙe kare don farauta.
Domin farauta ko don gadi.
Ko don gadi.
Dukiya, na'am.
Ko kuma sana'an shi ma yana siyo karnuka ne yana sayar ma shi ya ajiye shi ne a wajen ba. Shi ya sai da karen shi ya sai.
Awo, to shi kare baya cikin najasa kamar da aka haramta a sai da najasa irin su alade.
To ai wajen ci kenan.
Eh, oh, to na'am.
Wajen ci Shi kare akwai amfanin shi.
Amma tunda yana da amfani.
Ko akwai gadi.
Ya zama kamar doki kenan ko jaki.
Yawwa, kamar ka sayar da doki, ka sayar da jaki.
Jaki, eh, da haramta cin nama.
Jaki an ɗauke shi wajen ɗaukan kaya.
Eh, doki.
Shi ko doki an ɗauke shi wajen ado da sauransu. Amma ai ba a ci naman su ba.
Oh, yanzu dai ya halatta musulmi ma kawai rinka sana'an sayar da sayo kare yana sayarwa misali.
So Kare sai na masu ci su ci.
To ko da masu ci ɗin ya siyo ma irin karnan mu.
To ina ruwan shi, shi dai ba sai da kare ba idan ya ce
To kuma ya halatta mutum ya siya dan gadi ko don tsaro?
Ai su a wajen su shi kafiri ai bai da haram ne.
Na'am.
Yanzu an ka so dawa ka zo ka sai ma arne yayi burkutu, ina ruwanka?
Na'am. To na'am. To akramakallah, kamar yanzu wannan lokaci da ya ɓaci kullum cikin haure-hauren gidajen mutane, musamman yara. To kare yana da amfani, tunda da yawa in aka san da shi ma kila ba za a shi haushi zai tada masu gida. To kuma an ce kar a riƙe kare a gida. To a yanzu saboda wannan matsalar irin unguwanni da kullum cikin shigo ake ana kwashe musu kaya, ana kwashe musu, ana musu sace-sace in suna bacci, sa iya ije kare a gidajen nasu tunda ba tsaro. Ta yanda in ɓarawo ya zo.
Shi ajiye kare ba wani illa, ba wani dalili, shine ba kyau.
To na'am.
Amma kare wanda za ka yi farauta.
Ɗaya kenan.
Kare wanda za ka je kiwo da shi.
Kiwo, haka lallai.
A ga masu kiwo a cikin daji suna tafiya da karnuka.
Haka.
Ko kaman gida wanda zamanin nan yanzu ma akwai karnuka wanda ake training su, wanda ake koya musu don kariya da sauransu.
Eh, ƙwarai, don kama ɓarawo. Na'am, da Na'am.
Wannan duk ya halatta a ajiye.
To kenan yanzu mutum zai iya ijewa a gidan shi don kariya daga ɓarayi.
Don kariya Don da dai duka da abubuwan da ake koya ma karnuka daban-daban, kamar yanzu misali kaga turawa suna koya ma kare shinshina saboda mai jin wari ne, don a kama masu shan ƙwaya da sauransu.
saboda Ko a kama masu laifi.
Ko a kama masu laifi.